Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
Gwamnatin jihar Kano mutum karta kwana domin ƙarfafa tsaro a tashoshin mota. Wani jirgi ya yi saukar gaggawa a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Gwamnatin tarayya ta hana karɓa da canjin ɗalibai 'yan aji uku na sakandare saboda matsalar satar amsa yayin jarabawa. Ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar ƙaƙaba takunkumai kan juyin mulki a ƙasar Gini Bisau. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a labaran barka da asuba na yau Litinin 24 ga watan Jumada Thani shekara ta 1447, 15 ga watan ke wato 15 ga watan Disambar shekarar 2025 miladiya. Ga labaran tare da ni Haruna Ahmad Bultuwa da kuma
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kafa rundunar karta kwana domin ƙarfafa tsaro a tashoshin mota da sauran muhimman wuraren taruwar jama'a a faɗin jihar. Bayanin haka na cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa fitar a jiya Lahadi. A cewar sanarwar, an ɗauki matakin ne domin daƙile shigowar masu aikata laifuka, musamman ma a wuraren da ake yawan zirga-zirga, ciki har da tashoshin mota da wuraren shigowa da fita daga birnin Kano. Sanarwar ta bayyana cewa rundunar kartukwana za ta riƙa sa ido da tattara bayanan sirri tare da aiwatar da ayyukan tsaro na haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro da nufin kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar. Haka kuma, aikin rundunar zai shafi gidajen mai da sauran wuraren taruwar jama'a da ake ganin akwai yiwuwar fuskantar barazana ga tsaro, a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnatin jihar na tabbatar da zaman lafiya da tsaro a jihar Kano.
Wani jirgin sama na kamfanin Flybird ya yi saukar gaggawa ba shiri a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano a jiya Lahadi bayan da tayar gaba ta kare yayin da jirgin ke sauka. Hukumomin filin jirgin sun ce dukkanin mutane 11 da ke cikin jirgi har da ma'aikatan jirgin uku an fitar da su lafiya ba tare da samun wani rauni ba. Jami'ai sun bayyana cewa an tura masu ba da agajin gaggawa nan take domin tabbatar da tsaron jirgin da kuma kare harkokin lafiya a filin jirgin. Daga bisani aka cire jirgin daga kan titin sauka da tashi, an kuma mayar da shi wani wuri na musamman domin gyara, lamarin da ya baiwa jiragen sama damar ci gaba da ayyukansu kamar yadda aka saba a filin jirgin saman.
A nan kuma, gwamnatin tarayya ta haramta karɓa ko sauya ɗalibai 'yan aji zuwa aji, musamman ma na ajin ƙarshe na SS3, a dukkanin makarantun sakandare da masu zaman kansu da ke faɗin ƙasar nan. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran ma'aikatar ilimi ta tarayya Boriowo Folashade ta fitar a jiya Lahadi ta ce an ɗauki wannan matakin ne sakamakon ƙaruwar maguɗin jarabawa. Ta bayyana cewa dokar za ta fara aiki ne daga shekarar karatu ta 2026 zuwa 2027.
Fadar shugaban kasa ta musanta zargi da wasu 'yan adawa ke yi cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na yin zagon kasa ga dimokuraɗiyyar jam'iyyun siyasa tare da amfani da hukumar yaƙi da cin hanci ta EFCC wajen gallazawa abokan hamayya. Fadar ta kuma gargaɗi 'yan siyasa da su guji tozarta cibiyoyin ƙasa. Tana mai jaddada cewa hukumar EFCC tana aiki ne cikin 'yanci wajen aiwatar da ayyukanta na doka. A jiya Lahadi ne wasu jigajigan adawa da suka hada da Atiku Abubakar da Sanata David Mark da Peter Obi suka zargi gwamnatin tarayya da yin amfani da hukumar EFCC wajen kama karya na 'yan adawa. Sai dai a martaninsa, mai magana da yawun fadar shugaban kasa Bayo Onanuga ya bayyana cewa masu sukar gwamnati na neman ɗora laifin gazawarsu ne akan wasu mutane tare da ƙoƙarin rikitar siyasar ƙasa domin cimma riba ta siyasa.
'Yan bindiga sun kai hari wani reshen cocin ECWA da ke ƙauyen Askiri a ƙaramar hukumar Kabba Bunu da ke jihar Kogi. Rahotanni sun nuna cewa akalla mutum ɗaya ya rasa ransa a harin, yayin da aka sace wasu mutane a cocin da ba a bayyana adadinsu ba. Shaidun gani da ido sun ce maharan sun kutsa cikin garin da safe, inda suka riƙa harbi kan mai uwa da wabi domin tsoratar da mazauna yankin. Maharan sun yi ta harbi har suka shiga cocin a lokacin da ake tsaka da gudanar da ibada.
Tashin hankali ya barke a ɗakin ajiye gawa ta Akube da ke jihar Edo a ranar Juma'a, bayan da wani ma'aikacin wurin ya tsira da kyar sakamakon zargin cewa an cire muhimman sassan jikin wata gawa da ke ajiye a ɗakin. Iyalan mamacin sun ce sun gano abin da suke zargi ne na cire wasu sassan jiki a lokacin da suka isa makabartar, wadda ke yankin Ofa Sokfon a ƙaramar hukumar Ifo, Domin karɓar gawa a yi mata jana'iza. Rahotanni sun ce wannan zargi ya harzuka dangi da abokan gawar, inda suka yi yunƙurin ƙona ɗakin ajiye gawar tare da kai hari kan ma'aikacin, kafin jami'an 'yan sanda su shiga tsakani domin dawo da doka da oda. A cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ji wani mutum na zargin cewa an cire wani sassa daga cikin gawar a ƙirjinta, sai dai har yanzu hukumomi ba su tabbatar da hakan a hukumce ba.
Gwamnan jihar Ebonyi Francis Nwifuru ya amince da biyan kyautar Kirsimeti ta Naira 150,000 ga kowane ma'aikacin gwamnati a jihar domin bukukuwan ƙarshen shekara ta 2025. Gwamnan ya sanar da haka ne ranar Lahadi yayin wani taron ibada a cocin gidan gwamnati da ke Abakaliki. A cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Monday Uzo ya sanya wa hannu, Nwifuru ya ce wannan kyauta na nuna jajircewar gwamnatinsa wajen inganta walwalar ma'aikata duk da raguwar kuɗaɗen shiga da jihar ta fuskanta a cikin shekarar da ta gabata. Ya kuma tunatar da cewa gwamnatin jihar ta ƙara mafi ƙarancin albashi da Naira 20,000 a watan Agusta, lamarin da ya kai sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikatan gwamnati zuwa Naira 90,000.
Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta yi barazanar ƙaƙaba takunkumai na hukunci na musamman kan ɗaiɗaikun mutane ko ƙungiyoyi da ke hana ƙasar Gini Bisau komawa mulkin farar hula bayan juyin mulkin da aka yi a watan da ya gabata. Shugaban hukumar ECOWAS Umar Ali Ture ne ya bayyana haka a ƙarshen taron koli na ƙungiyar da ake gudanarwa sau biyu a shekara wadda ya gudana a Abuja. Umar Ture ya ce dakarun wanzar da zaman lafiya na ECOWAS da aka tura Gini Bisau tun shekarar 2022 an kuma ba su izinin samar da kariya ga shugabannin siyasa da muhimman cibiyoyin ƙasa a lokacin da ake aiwatar da shirin komawa mulkin farar hula. Ƙungiyar ta yi Allah wadai da rushewar mulkin farar hula da aka samu a Gini Bisau da kuma Benin a baya-bayan nan. Tana mai gargaɗin cewa ci gaba da rashin kwanciyar hankali na iya zama babbar barazana ga demokuraɗiyya a yammacin Afirka.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla a da ce mu.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، لا إله إلا أنت، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka tabbatar wa da Honorable Alhaji Tahir Ishaq Yakasai shugabancin jam'iyyar APC ta jihar Kano. Allah isa i zama abin amfana ga jihar Kano, ga ma'abuta kuma wannan jam'iyya ta jihar Kano.
Wannan saƙon fatan alkhairi ne daga Alhaji Abdullahi Abubakar Ɗandago Lokon Gawo.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Mutane 16 sun rasa rayukansu yayin da akalla wasu 40 suka jikkata sakamakon wani harbin bindiga da ya faru yayin bikin addinin Yahudawa a Bondi Beach da ke ƙasar Australia. 'Yan sanda a jihar New South Wales sun tabbatar da sabon adadin waɗanda suka mutu da kuma waɗanda suka jikkata. 'Yan sandan sun ce mutane 40 na ci gaba da karɓar magani a asibiti sakamakon harin. Hukumomi ba su fayyace ko adadin mutanen da suka mutu ba, wanda ya haɗa da ɗaya daga cikin maharin ba, wanda rahotanni ke cewa ya mutu ne a yayin aukuwar al'amarin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shugaban rukunin kamfanonin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya zargi shugaban hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasa Injiniya Faruku Ahmad da yin zagon ƙasa ga tattalin arzikin ƙasa da kuma tauye ci gaban masana'antar mai ta cikin gida. Dangote ya bayyana wannan zargi ne a wani taron manema labarai da ya gudana a jiya, inda ya ce shugabancin hukumar kula da albarkatun man fetur na Najeriya na yin haɗin gwiwa da 'yan kasuwar ƙasa da ƙasa da masu shigo da mai domin kawo cikas ga matatar mai ta cikin gida ta hanyar ci gaba da bayar da lasisin shigo da mai.
Haka kuma Dangote ya zargi Ahmad da rayuwa fiye da samunsa, inda ya lura cewa yara huɗu daga cikin yayansa na halartar makarantun sakandare a ƙasar Switzerland, inda kuɗin makarantar ke kaiwa miliyoyin daloli. Dangote ya ce irin wannan kashe kuɗi na haifar da damuwa kan yiwuwar rashin gaskiya da rashin da'a a harkokin kula da masana'antar mai ta ƙasa, musamman a ɓangaren ƙasa da ƙananan kamfanoni.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta kusa mataki biyu a Premier League Arsenal bayan wasan nasara mai cike da ƙwarin gwiwa ta ci 3-0 akan Crystal Palace a jiya Lahadi. A wani ɓangaren wasa, Aston Villa ta doke West Ham, yayin da Nottingham Forest ta doke Tottenham da ci 3-0, da kuma Sunderland da ta doke makwabciyarta Newcastle da ci 1 tak mai ban haushi sakamakon kuskuren Nick Woltemade. A ranar Asabar, Arsenal ta ci gaba da riƙe matsayinta a saman tebur bayan nasara mai ƙunci ta ci 2-1 akan Wolves, a inda ta amfana da kuskuren ƙwallo kan masu adawa biyu. Sakamakon ya kara matsin lamba ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wadda ke nuna alamun dawowa cikin kyakkyawan yanayi yayin da gasar Premier League ke ƙara zafi.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamata yau ne marigayi Anthony Enahoro, ɗaya daga cikin fitattun masu adawa da mulkin mallaka da rajin kare demokuraɗiyya a Najeriya, ya rasu. Anthony Enahoro ya kasance ɗaya daga cikin wakilan da suka halarci tarukan tsara kundin mulkin Najeriya, wanda daga bisani sai kai ga samun 'yancin kai a shekarar 1960. A lokacin siyasa da ya biyo bayan juyin mulkin shekarar 1966, ya shugabanci wata tawaga zuwa tarukan musamman na kundin tsarin mulki a Legas. Karin maganar mu na yau na cewa kowa ya daka rawar wani ya rasa turmin daka tasa. Kowa ya daka rawar wani ya rasa turmin daka tasa. Duka-duka ƙarshen labaran Barka da Asuba na wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ga kuma Binta da maimacin kaninsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamitin karta kwana domin ƙarfafa tsaro a tashoshin mota. Wani jirgin sama mai zaman kansa ya yi saukar gaggawa a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Gwamnatin tarayya ta hana karɓa da canjin ɗalibai 'yan aji uku na sakandare saboda satar amsa yayin jarabawa. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar ƙaƙaba takunkumai kan juyin mulki a ƙasar Gini Bissau.
A madadin Abdulrahman Balaraba Isa da ya tsara labaran da kuma ni Haruna Ahmad Bultuwa, sai
Binta Abdullahi Fulani muke cewa ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.